Dajjal kusa ko kuma iri ɗaya da masifar Masihi Dujal. Kenan masifa iya masifa wadda kaga yadda ake da Masihi Dajjal, manzo Allah ya ce sharri ghaibin yuntazar, mafi sharrin abin da ke fake wadda ake jira shine Dujal. Manzo Allah ya ce babu wani annabi da ya zo face sai yawa al'ummar sa faɗakarwa akan Dujal, sai yi tsarin Allah daga sharrin Dujal. Manzo Allah ya ce ni na fi kowane annabi faɗakarwa akan shi. In Allah zai sa ya zo ina da rai, to na yi san muku shi. Ba kowa da zai taɓa shi, ba wanda zai yi kes da shi. Ni kaɗai a duniyan nan zan tsaya in kalubalance shi, in yi masa warwas. To amma Allah ya ce in na mutu kuma kowa sai ya kama ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi, ya ishe ka Allah ya ma kariya daga sharrin sa. To haka kenan kabari a cikin shi kenan akwai fitintunu, akwai fitintunu. Shi yasa manzo Allah yake cewa lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, manzo Allah yake cewa al'arshin Allah ya girgiza. An gane shugaban Aus ne, Larabawan da ke garin Madina, Ansarawa Aus, akwai Aus akwai Khazraj, to Larabawa shugaban Aus ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce akwai wanda zai fitina zai kabari da Sa'ad ibn Mu'az ne, saboda al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa. Manzo Allah ya ce walakinahu, sai dai shi karan kansa ma dammahul qabru dammatan, kabari ya matse shi matsa. Kowa Allah goyen da idan kabari ya fara matse ka, Allah zai ce ya isa tsaya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hatta taktalita adla'ahu, ƙasusuwan haƙarƙarinsa gefe da gefe, Annabi ya ce har sai sun shiga juna haka, sun cakudu. Haƙarƙarinka na gefen hagu, haƙarƙarinka na dama, ƙirjinka da bayanka ya sun haɗe ɗam, ƙasusuwan nan sun shige cikin juna wani, sannan za a ce to kabari ƙyale shi. Idan ka gane cewa wannan ɗin ba inda ba can bane, nan da duniya da bambanci. Yasa manzo Allah yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Allah yana roƙon ka tsare ni daga azabar kabari, na cikin abin da ake so kai addu'a da shi. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Allah ina roƙonka ka tsare ni daga fitnar masih.